Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne yau zan nuna muku wani abu mai ƙayatarwa a cikin WhatsApp wanda mutane da dama ba su san ana yin wannan abun ba. Zan nuna muku wani abu mai ƙayatarwa a cikin WhatsApp. Zai yi yiwuwa wasu daga cikin ku sun sani, amma mai mutane da dama ba su san wannan abun ba. Wannan abun, kun san ko da yaushe kamar yadda muke mu'amala da WhatsApp a ko da yaushe, kowa yana so ya ga kan cewa yana yin wasu abubuwa a cikin WhatsApp wanda za su dinga burge shi. To yau darasin mu ne zan nuna muku wani abu mai ƙayatarwa a cikin WhatsApp. To amma kafin ma ka fara yin wannan abin da zan nuna maka wanda zai ƙayatar, ka fara zuwa kai updating WhatsApp ɗinka kafin ka je ga wannan abin da zan koyar. Mu shiga dan nuna muku wannan abu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan abin mai ƙayatarwa. To abu na farko da zamu fara yi, sai mu zo mu shiga cikin WhatsApp. Kamar yadda na faɗa kuma a bayani na nake cewa idan ka tashi kai updating ɗin WhatsApp ɗinka, kar ka zo ka ga nayi abu ka zo WhatsApp ɗinka bai yi ba. Misali, sai na zo na danna akan chatting ɗinmu da wani. Misali kana chatting da mutum, to misali wannan abin shi ya baka dariya ko kuma ya burge ka, kamar yadda ake a Facebook, kun san ana liking iyaka comment. To misali a ce wannan abin gashi nan ya ce an gyara wutar kuwa, misali ya burge ni wannan rubutun ko kuma abin dariya ne. To kawai idan ka tashi sai ka zo kan rubutun, sai ka ɗaura hannunka, sai ka danne shi na ɗan sakan haka, ɗan sakanni haka. Misali sai ka danne haka, kana danna, kun gani wannan abin ya fito daga sama, wanda a da babu shi akan WhatsApp. Misali abin dariya ne, sai in danna haka, kun gani a iyakan wannan ɗin ya bada abin dariya, wanda da duk babu wannan abin. To wannan abin yana da matuƙar abin da zai burge ka, saboda me? A bayan da ake yi shine sai dai kawai idan mutum ya zo ya haka, ya danna akan nan gurin, sai ya zo ya yi reply. Misali in ya yi reply, sai ya zo ya ɗauko abin haka, sai ya zo nan gurin, misali sai ya danna maka. Kun gani, ai a haka bai bada ma'ana yanda ya kamata ba. Wani kuma duba da bambanci tsakanin wannan da wannan, kun gani? To idan abu kawai ya burge ka a yanzu, tsarin da aka kawai, misali sai dai ka zo ka danna a kansa ka danne shi. Kana dannewa, misali love ya burge ka, sai ka danna akan nan. To kun gani ya burge ya, kun ga yanda yayi, wanda a da a sabanin ba haka ake yi ba, ba a yin haka da akan WhatsApp, kuma mutane da dama ba san da haka ba, saboda idan kana yin Facebook zaka ga wannan abin a da a kan Facebook kai ana yin sa, amma me a WhatsApp ba a yi. To kuma mai Facebook shine mai WhatsApp, sai ya fito da wannan tsarin. Kun gani, akan comment zaka iya tura smiley ɗinka, ma'ana wani ɗan hoton aljani ko wani abu, dan hoto da zai bada ma'ana. Misali sai in danne akai, ina dannewa akai, kun gani ga dai kala kala abubuwa. Misali rubutun na ya burge ni, kun gani haka, kun gani ga sunan suna fitowa ne a iya jikin comment ɗin da aka yi. Gashi nan haka, gashi nan haka, wanda a da kawai dai kai irin wannan. Amma kun ga sanadiyar idan ka zo ka danne akan chatin, kana dannewa zai baka abu mai dariya ko abu mai ma'ana. Kun gani, sai dai ya fito a dan iya jiki. To kana sanarwa da wanda kuke chatting iyaka wannan abin shi ya burge ka, sai ka dan danna, sai ka danna comment, ka danna kai reply da smiley haka. To wannan su ne abin masu kayatarwa waɗanda a da babu su akan WhatsApp.
To jama'a, ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tashata, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar.